Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarata kashi na 24 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Jidda tana falo ta zauna tana jiransa. Banda wasa da yatsunta babu abin da take har ya sauko riƙe da makullin motarsa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce mu je. Miƙewa ta tana jan trolley ɗin ta bi bayansa. Bakin motarsa ta tsaya ganin ya buɗe boot ta saka trolley ɗin a ciki. Sannan ta tafi ta buɗe gaban motar ta shiga. Ya tada mota suka bar gidan. Tun Jidda na kalle-kallen hanya ko za ta ga sun shigo titin unguwar tasu har ta fara ganin daji babu alamar gidaje. Driving kawai yake da gudu amma kuma da nutsuwa. Cewa ta yi ganin kamar sun fita gari ta ce ina za mu je. Ko tanka ta bai yi ba, hakan ya sa ba ta sake ce masa komai ba sai hawaye duk da baccin da ta dinga ji har suka shigo garin Kano wajejen ƙarfe 11 ba ta yi baccin ba. Hotel ɗin da yake sauka ya tafi ya lodging ya oda ɗin abinci. Binsa kawai take yana tafiya har suka isa ɗakin da aka bashi. Tana shiga ɗakin ta jingina da bango, ya kulle ƙofar ta dinga bin ɗakin da kallo. Ya ajiye makullin motarsa da wayoyinsa gefen gado ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala ya fito. Ita dai tana ta tsaye. Ya shimfiɗa darduma ya yi sallar isha. Bayan ya idar da sallah aka yi knocking ƙofar, miƙewa ya isa ƙofar ya buɗe. Ya amshi abincin da aka kawo sannan ya kulle ƙofar, shayi ya sha sai farfesun hanta bai buɗe take away ɗin shinkafar ba ya miƙe ya ɗau wayarsa ya yi dialing lambar Anisa don tun yana hanya take ta kiransa. Fita ya ɗakin ya kulle daga waje, Jidda ta bi shi da kallo. Zaunawa ƙasa ta yi hawaye yana taruwa a idonta. Bayan kusan minti 15 ta miƙe ta shiga banɗakin ta ɗauro alwala ta fito ta yi magariba da isha. Kwanciya ta yi kan darduma nan da nan bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 12 da mintuna Abu Turab ya shiga ɗakin abincin ya fara dubawa ko ta ci ya ba ko bata ci ba. Ya zauna gefen gadon ya sa hannu ya buga gefen ƙafarta. Buɗe ido ta yi ganinsa ta miƙe zaune da sauri, babu yabo babu fallasa ya ce, "Ɗauki abincin ki ci." Ta ce, "Ni na ƙoshi." Wani kallo ya mata ta jawo abincin ta buɗe ta fara turawa bai takura ta sai ta ci da yawa ba. Bayan ta rufe sauran ya ce, "Tafi ki wanke bakinki ki yi wanka." Ba ta iya ta ce masa komai ba amma ji ta yi kamar ta fashe da kuka. Ta miƙe ta cire hijabin jikinta ta ninke ta ajiye. Ta buɗe jakarta ta ciro sabulu da sponge. Sai brush ɗinta za ta wuce banɗakin ya ce, "Tawul ɗin fa?" Dawowa ta yi hankali ta ƙara buɗe jakar ta ɗau tawul ɗin ta wuce banɗakin. Ta kusa minti 5 tsaye bayan ta gama wankan ta rasa yadda za ta fito ɗaure da towel. Gashi ba ta shigo da hijab ba. Gajiya ta da tsayuwa daga ƙarshe ta buɗe ƙofar a hankali tana leƙen ɗakin. Ba ta gan shi a ɗakin ba ta fito da sauri ta fito da kayan da za ta sa da turarurruka da mai. Tana rufe jakar ya shigo ɗakin. Kasa ɗago kanta ta yi ya rufe ƙofar. Ba ta yarda ta kalle shi ba. Ta miƙe ta ɗau kayan nata ta shiga banɗaki. Sai da ta gama saka sannan ta fito ta mayar da turare da kirim ɗin cikin jaka. Ta tafi kan darduma ta zauna. Yana zaune can gefen gado ya kalle ta ya ce, "Tashi ki kwanta." Sunkuyar da kanta ta yi sai kuma ta miƙe ta tafi can ƙarshen gado ta kwanta. Ba ɗau lokaci ba kuma bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 1 na yi ya kashe laptop ɗinsa ya ajiye sannan ya ɗau filo ya ajiye a ƙasa ya kwanta. Da asuba na idar da sallah Abu Turab ya yi wanka ya shirya tun ana sallah Jidda ta tashi. Wanka ya shirya tun ana sallah Jidda ta tashi amma bata juya ba balle ya san idon ta biyu. Tana jinsa yana shiryawa har ya gama. Kallonta ya yi ya buga gadon ya ce, "Ke baki sallah asuba ne dama?" Miƙewa zaune ta yi ba tare da ta yarda ta kalle shi ba ta wuce ban ɗaki.
Kwance ta gan shi da ta fito idonsa a lumshe ta tada sallah, bayan ta idar ta kwanta kan darduma. Ƙarfe 7 da mintuna Abu Turab ya tashi, tashin ta yayi ta miƙe zaune da sauri. Ya ce, an jima idan an yi knocking ki buɗe ƙofa ki karɓi abin da aka kawo. Bayan haka ban ce ko bakin ƙofa ki je ba. Kin ji me na ce miki? A hankali ta ce to. Sai da ya fara kunna TV da ke ɗakin ya kai tashar Hausa sannan ya ɗau jakarsa ya nufi ƙofa ta bi shi da kallo. Har zai fita ya juyo da sauri ta ɗauke idonta daga kallon shi ya ce, saura ki buɗe ƙofar aka baki sa hijabi ba idan aka kwankwasa. Bai jira cewar ta ba ya fita ɗakin ya kulle, ta ci gaba da baccinta. Ƙarfe 8 ta ji an kwankwasa ƙofa, miƙewa ta har ta nufi ƙofar haka ta dawo da sauri ta ɗau hijabin da ta ɗaura kan riga da wandon jikinta na bacci. Sannan ta nufi ƙofar ta buɗe. Abinci aka kawo mata ta amsa tare da godiya ta juya ta koma cikin ɗakin. Sai da ta wanka ta shirya sannan ta yi breakfast ɗin da aka kawo mata. Bayan ranar haka ta yi ni ita kaɗai a ɗakin sai dai ta yi kallo idan ta gaji ta yi bacci. Tana farkawa ta ci gaba da kallon abincin. Abincin rana da aka kawo mata sai kusan la'asar ta ci. Ƙarfe 5:30 tana tsaye bakin windo ta ji an buɗe ƙofar, da sauri ta juyo. Shigowa ɗakin ya yi ajiye ledar hannunsa duk da wayar da ta gani kare a kunnensa. Hakan bai hana ta ce masa ina yini ba. Ya zauna gefen gado ya ci gaba da wayarsa, bayan ya gama ya tashi ya fita ta bi shi da kallo. Sannan ta kalli ledar da ya ajiye. Sai bayan magariba ya shigo tana zaune saman darduma ta bi shi da kallo har ya zauna ya buɗe ledar da ya shigo da shi ya fara cin naman tsiren da ke ciki. Ɗauke idonta ta yi bayan 'yan mintuna ta ce, ka ce min gidanmu za a kai ni ba ka kai ni ba, shi ne za ka kawo ni nan. Ni wallahi ka mai da ni wajen babarmu. Bai tanka mata ba haka bai hana ta maimaita abin da ta faɗa ba. Ya juya ya kalle ta ya ce, mai da ke wajen babarku? Ta shiru ba ta ce komai ba. Miƙewa ya koma gefen gadon ya zauna yana facing ɗinta ya ce, tambayar ki nake. Ta sunkuyar da kanta ta ce, eh, ka kai ni wajenta. Ya ce okay, amma bari in tambaye ki. Ta dago idanuwanta ta kalle shi ya ce, kina tunanin zamana da ke ba takura da damuwa ba ne a gare ni? Ina nufin ba ki san cewa rayuwarki tare da ni nauyi na ɗaura ma kaina ba da rashin kwanciyar hankali? Kina tunanin ko matata ba iyakar abin da zan mata nake miki ba? To menene ma abin da zai zaunar da ni da ke a waje ɗaya? Kina tunanin ni ajinki ne da nake kula ki nake kula al'amuranki? To bari ki ji, ni ɗin nan da kike gani ba ajinki ba ne. Ina taimakon ki ne saboda Allah ba don komai ba. Gidan naku da kike cewa in mayar da ke, an gaya miki ba zan iya ɗaukan ki mayar da ke ba ne duk abin da zai faru da ke ya faru? To bari ki ji, sau da yawa tausayi kan canja mutum, banda haka bani da abin da zan yi da ke a waje ɗaya. Ina nufin ni ba ajinki ba ne. Yana faɗin haka ya miƙe ya fice daga ɗakin ta bi shi da ido kafin ta sunkuyar da kanta. Har ƙarfe 1 da wani abu na dare Jidda ba ta yi bacci ba. Abu bai taɓa tsaya mata rai irin abubuwan da Abu Turab ya gaya mata ba. Ga shi har sannan ko ɗigon hawaye ba ta yi ba. Amma abin ya ƙi barin zuciyarta. Da yake a ƙasan darduma ta kwana kuma bai bi ta kanta ba ya kwanciyarsa saman gado. Ta miƙe zaune a hankali ta ɗaura kanta bisa gwiwarta. Sai a sannan hawaye shiga sauka a idonta gaba ɗaya ta ji dama ta haƙura da aurenta da Iliya. Ta ji ta gwammace gwara ta koma gidansu komai abin da zai faru. Ta ji gwara ta gudu kawai. Ɗaga kai ta hawaye na sauka a idonta ta kalle shi duk da wutar ɗakin a kashe yake. Tana ganin sa kwance saman gado. Da safe bayan ya gama shirinsa haka ya fita ba tare da ya ce mata komai ba. Tun bayan da ta gaishe shi ba ta ma san ko ya amsa ba har ya fita ba ta kalli inda yake ba ita ma. Sai dai ba ta ga yau ya ɗau jakar laptop ɗinsa ba. Bayan fitarsa da minti kusan 30 ta miƙe ta ɗau hijabinta ta saka ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita. A reception ɗin hotel ta gan shi zaune da shayi a kan tebul ɗin gabansa idonsa a kan screen ɗin wayarsa. Sosai gabanta ya faɗi ta still inda take.
Ɗago kai ya yi suka haɗa ido, tana ganin haka ta nufi ƙofar fita da sauri, da ido ya fara binta da mamaki, lokaci ɗaya kuma ya miƙe ya bi bayanta. Fita ta compound ɗin hotel ɗin ya fara ta fara kalle-kalle saboda shi ma fara kalle-kalle saboda baya son hankalin mutane ya dawo wajensu. Babu mutane a harabar hotel ɗin, haka ya ƙara masa ƙwarin gwiwar bin ta. Ya fusgo ta, ta fashe masa ta kuka ta ce, "Ni ka ƙyale ni in wucewa ta, wallahi ba zan zauna a nan ba, wajen babarmu zan koma." Bai saurari ta ba, ya ciro makullin motarsa aljihu ya ja ta zuwa parking space da motarsa yake, ya buɗe back seat, tura ta ciki ya kulle motar, sannan ya jingina cikin motar ya rungume hannunsa yana tunani. Tunani yake, wato da baya nan a downstairs tafiyarta za ta yi da gaske. Jidda ta dinga rusa kuka cikin motar, ya fi minti 7 a tsaye kafin ya buɗe motar ya shiga ya kulle. Can gefe ta koma tana shashsheka ta ki kallonsa. Yana kallon ta fuskarsa a ɗaure ya ce, "Ina za ki tafi kika ce?" Cikin rawar murya ta ce, "Gidanmu mana." Ya ce, "Auren za ki je a maki da mashayin saurayin naki?" Ta ce, "Eh." Da mamaki yake kallon ta, ta ce, "Ni kawai ka mayar da ni, na yarda zan aure shi ɗin." Ɗauke kansa ya yi bai ce komai, bayan 'yan sakanni ya kalle ta ya ce, "To ba Kaduna muke ba yanzu, nan Kano ne, ki jira idan mun koma Kaduna sai mu mayar da ke gidan naku da kaina, ba sai kin tafi ke kaɗai ba, kin ji?" Idonta ta fara gogewa ta ce, "Yaushe za mu koma Kaduna?" Ya ce, "Aiki nake yi a nan sai ranar Alhamis." Wani hawaye ya taru a idonta, yana kallon ta ya ce, "Kin ji abin da na ce?" Hawaye ya zubo mata ta ce, "Har sai Alhamis kuma?" Ya ce, "Jibi ne Alhamis ɗin ai." Ta sunkuyar da kanta tana goge hawayenta, shi dai kallonta kawai yake ko ƙiftawa babu. A hankali ta ce, "To." Bai kuma cewa komai ba ya juya ya buɗe motar ya sauka, yana duban ta ya ce, "Sauko." Ba musu ta sauko daga motar tana wani kumbure-kumbure. Yana kallon ta ya ce, "Wani man kike shafa?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Wanda ka siya min mana." Bai ce komai bayan 'yan sakanni ya ce, "To kar ki ƙara shafawa." Ta kalle shi ya ce, "Mu tafi ciki." Ba musu ta fara tafiya ya bi bayan ta, ba komai ya sa ya tambaye ta ba sai ganin yadda ta ƙara haske. Abin da baya so kenan, ko kaɗan baya son idan mace ta doso waje a kula da haskenta. Haske kuma na ɗaya daga cikin abin da ya sa ake gane mace a waje. Ita kam Allah ya hore mata wannan. Juyawa ta yi ta kalle shi suka haɗa ido, ta ci gaba da tafiya yana biye da ita har suka shige reception ɗin, sannan ta ji ya ce, "Tafi ki shirya, ina jiran ki. Minti 20 na baki." Bata ce komai ba ta wuce sama, ya bi ta da kallon gefen ido. Kallon agogon hannunsa da ke nuna ƙarfe 8:30 ya yi. Zai tuƙa jirgi wajen 10:30, shi kuma bai son zama ɗaki tare da ita, shi yasa ya sauko ya zauna a reception ɗin. Ƙarfe 9 daidai Jidda ta sauko. Tun da ya kalle ta sau ɗaya ya ɗauke kansa. Abaya ce baƙi a jikinta. Yadda kayan ya haska ta sosai, sai ƙaramin jaka da takalmin ƙafarta da kala ɗaya. Ta iso tebul ɗin da yake zaune. Lokaci ɗaya ƙamshin turaren da ta saka ya baza wajen. Ya fi minti 2 bai ce komai ba, can dai ya kalle ta ya ce, "Ba ki zo da hijabi ba ne?" Ta girgiza masa kai kawai. Bai kuma ce mata komai ba, ta zauna ɗan nesa da shi, sai a sannan ya ce, "Me za ki ci?" Ta shiru ba ta ce komai ba. Chips da egg ya sa aka kawo mata, sai shayi ya sa ta tafi sama ta yi breakfast ɗin. Ta miƙe ta wuce bi ta da kallo. Lokaci-lokaci yake duba agogon hannunsa da ke nuna ƙarfe 9. Ta ma wuce. Tashi ya wuce sama ya tarar ta gama. Jakarsa ya ɗauka ya ce, "Kina ɓata min lokaci malama." Tashi ta yi ta bi shi suka fita ya kulle ɗakin. Tana biye da shi har suka iso gun motarsa. Ya ajiye jakar a backseat ya shiga mazaunin direba ya tada motar. Zagawa ta yi hankali ta buɗe seat ɗin gaba ta shiga ta zauna. Womin ɗin motar ya suka fita harabar hotel ɗin ya ɗau hanyar airport. Abu Turab ya samu ragi wajen yankar mata tiket ɗin business class, wanda hakan ya sa take cikin boarding group na farko. Duk wanda ya gaji da lokacin zai zata ba farkon boarding ɗin plane ɗinta ba ne.
Hankalinta a kwance yake, amma cikin zuciyarta a tsorace take. Bata taɓa tunanin haka jirgi yake da girma ba, sannan bata taɓa mafarkin za ta ga jirgi ido da ido ba, balle har ta shiga wata rana. Kuma tunda ta shiga jirgin ta zauna idonta ke ƙasa, sai ka lura da ita sosai za ka gane a tsorace take. Ɗaya daga cikin crew member na flight ɗin ne ta nufo tana murmushi da ladabi ta ce, "Ina kwana, Hajiya." Jidda ta ɗaga kai ta kalle ta hankali ta ce, "Ina kwana." Cabin crew ɗin na murmushi ta zauna kujerar gefenta tana kallonta. Ta buɗe mata ido sannan ta shiga fastening seat belt ɗinta, wanda da alama Abu Turab ne ya sa ta gwada mata yadda za ta saka belt ɗin. Jidda dai kallonta kawai take har ta gama sakawa. Ta ce, "To saka naki." Haka ba musu Jidda ta yi yanda ta ga ta yi. Matar ta yi murmushi ta kwance nata ta miƙe ta ce, "To ki cire, sai jirgi zai tashi za ki saka. Allah ya sauke mu lafiya." Jidda ta cire, matar ta kuma sakar mata murmushi ta juya ta wuce. Jidda ta bi ta da kallo don kayan jikinta ya yi mata kyau sosai ba kaɗan ba. Ba su fi 20 a business class ɗin ba, kowa kuma harkar gabansa yake. Tunda wani mutum ya zauna gefenta ta zama ba ta jin daɗi. Ga ƙamshinsa da ya cika wajen. Shi dai bai kalle ta ba, sai operating ɗin wayarsa yake yi. Bayan minti 20 duk passengers ɗin sauran class ɗin suka gama boarding plane ɗin. Nan aka fara announcing kowa ya ɗaura belt. Ganin kowa na saka nashi, ita ma ta fara ƙoƙarin saka nata. Amma sai ta kasa sakawa, sai fama da belt ɗin take. Sai a sannan mutumin da ke gefenta ya kalle ta ta gefen ido. Ganin ta rasa yadda za ta saka ya kai hannunsa ya saka mata. Bata iya ta kalle shi ba kuma bata ce komai ba. A haka jirgi ya fara tafiya. Dokar da kanta ta yi na kusan minti 5 ya sa ya sake kallonta ya ce, "Lafiyar ki ƙalau?" Da sauri ta ɗago daidai nan jirgi ya ɗaga. Ta rufe bakinta a hankali a tashe ta ce, "Amai nake ji." Da mamaki yake kallonta ya ce, "Amai? Ok, ki riƙe ta na ɗan wani lokaci." Ita dai hannunta na bakinta tana gyaɗa masa kai. Ya jira sai da jirgin ya tafi can sararin samaniya suka duk da seat belt ɗin yana kunne, hakan bai hana shi cire nasa seat belt ɗin ba, sannan ya cire mata nata. Wata mai aikin jirgin ce ta nufo tana kallon sa ta ce, "Lafiyarta?" Ya ce, "Eh." Yana tsaye har Jidda ta fito daga ciki. Tana sauke numfashi, banda jiri babu abin da take gani. Ga kanta da ke juya mata. Ya ce, "Ya kike ji yanzu?" Ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba. Ya ce, "To mu je." Tafiya ta fara yi, ya bi bayan ta har zuwa wajen seat ɗin nasu ta zauna, sannan shi ma ya zauna. Kamar ya lura ba ta cikin hayyacinta gaba ɗaya, rufe wajen ya yana kallonta. Hakan da ya taimake ta sosai kuwa. Bayan 'yan mintuna kaɗan da tashinsu aka kawo musu abinci da kuma drinks. Kallonta ya suka haɗa ido bayan an ajiye masu, ya ɗau nashi ya fara ci. Ganin bata ci komai ba har ya gama cin abin da zai ci ya kalle ta ya ce, "Ba za ki ci ba?" Ta shiru bata ce komai ba, bai kuma yi mata magana ba har ta fara bacci. Ganin ba ta da lafiya ne ya ɗan matso da kafaɗar shi, a haka kuma ta dinga bacci har aka faɗi nan da mintuna nawa za su shiga Lagos, shi ya saka mata seatbelt ɗin nata bayan an ba da umarnin yin haka. Dalilin da ya sa ta tashi daga baccin da take kenan. Jidda ba ta san lokacin da ta riƙe shi ba, ta rufe fuskarta a jikinsa da za su sauko. Cikin kuka take gaya masa amai take ji. Ya ɗago kanta ya ce, "Ki riƙe shi na ɗan wani lokaci." Yana nuna mata. Juyawa ta yi ganinsa a ƙasa jirgin na gudu da ta ji a hankali hankalinta ya ɗan kwanta. Amma lokacin zuciyarta bai daina bugawa ba. Shi dai kallonta kawai yake, can ta kalle shi ɗan murmushi yayi ya ce, "Ya sunanki?" Ta sauke idonta ta ce, "Jidda." Ya ce, "Jidda." Ta gyaɗa mishi kai. Ya ce, "Wannan ne farkon hawanki jirgi, Jidda?" Ta gyaɗa mishi kai.
Bai san lokacin da ya murmushi ba ya ce, "Ai na gani, to mun kawo lafiya. Ina tunanin dai in kika sake shiga jirgi ba za ki yaka ba." Ita dai bata ce komai ba. Ya ce, "Ke kaɗai kika zo Lagos?" Ta girgiza masa kai ta ce, "A ni da yayana." Ya ce, "Wow, yana ina?" Ta buɗe masa hannu alamar bata sani ba. Ya ce, "Ba tare kuka shigo jirgin ba?" Ta ce, "To ni ban sake ganin shi ba." Yana waige-waigen business class ɗin ya ce, "Oh, sunana Yusuf Umar." Yana faɗin haka ya ciro wayarsa ya ce, "Samun lambar ki. Ko da za mu haɗu mu dinga gaisawa." Ta yi shiru tana kallon wayar tasa mai kyau ƙirar Samsung ta ce, "Ni ai ba ni da waya." Da mamaki ya ce, "Ba ki da waya?" Ta gyaɗa mishi kai ya ce, "Ban yarda ba." Ta ce, "Wallahi wanda yayana ya bani yana gida." Ganin yadda take magana kai tsaye ya sa ya yarda. Ya ciro complimentary card ɗinsa ya miƙa mata ya ce, "To ki min alƙawarin za ki kira ni, ga namba na nan." Ta dinga kallon katin da ke ɗauke da lambarsa kafin ta ce, "Alƙawari fa ka ce?" Ya ce, "Eh Jidda." Jan 'yan yatsunta ta fara yi ba ta ce komai ba. Ya buɗe jakarta ya sa mata katin, daidai nan kuma jirgin ya tsaya cak. Ya ce, "Hakan na nufin kin ɗau alƙawari." Ta zaro ido ta ce, "Kamar ya?" Ya ce, "A yarenmu yanda kika yi da 'yan yatsunki ya nuna kin ɗau alƙawari." Ta zaro ido tana kallon shi, ya sakar mata murmushi. Wacce ta nuna mata yadda za ta saka belt ɗinta ɗazu ce ta iso inda take. Tana murmushi ta ce, "Kaftin Aliyu ya ce in taho da ke Hajiya." Jidda ta kalli Yusuf, ita ma ta ba su waje ta koma can ta tsaya tana jiran Jidda. Yusuf ya ce, "Yayanki ne ya tuƙin jirgin kenan?" Da mamaki take kallonsa ta ce, "Tuƙin jirgi fa ka ce?" "A'a, ba zai iya ba." Yana murmushi ya ce, "To tashi ki je. Ina jiran kiranki." Shi ya riga ta miƙewa ya ɗau briefcase ɗin shi ya fara tafiya, ta bi shi da ido. Sannan ta miƙe ta nufi wajen mai aikin. Da ta mata jagora har can inda Abu Turab yake zaune tare da abokanan tuƙin jirgin nasa. Wani baƙi ne ɗan Amerika. Da mamaki Abu Turab ke kallonta don ce mata yayi ta yi leading ɗinta zuwa waje. Hannu Black American ya kafe Jidda da ido ya miƙa mata hannu yana murmushi ya ce, "Hello." Kallon Abu Turab Jidda ta yi lokaci ɗaya ta gaya mata wani shegen kallo amma a hankali. Ya ce, "Juya ki tafi ki jira ni ina zuwa." Juyawa ta da sauri ta bar wajen. Yana wancan murmushi ya ce, "Ba ma haka kaftin." Kuma ita ba ta jin Turanci. Pilot ɗin na kallon shi ya ce, "'Yar uwarka ce?" Abu Turab ya ce, "Ƙawar matata ce." Jidda na sauka a jirgin ta dinga kalle-kalle ganin jirage da yawa. Mamaki ta dinga yi wai yau ita ce ta hau jirgi. Wacce ta raka tan ce suka ta sako suka tafi tare. Sai bayan kusan minti 20 Abu Turab ya sako daga jirgin da abokan aikinsa. Kallonsa Jidda ta dinga yi ganin ya kuma canja kaya. Ɗazu da fararen kaya ta gan shi kamar uniform da hula a cikin jirgi. Yana isa inda take ba tare da ya kalle ta ba ya wuce ta, ta bi shi da kallo. Juyawa ya ganin bata taso ba ya ce, "Ko in ɗaga ki ne?" Miƙewa ta yi a hankali ta bi bayan shi. Hotel ɗin da yake sauka a Lagos ba shi da nisa da Murtala Muhammad Airport. Can ya nufa tare da ita a cikin tasi. Tana biye da shi bayan sun sauka a taxi ɗin. Sun shiga hotel ɗin bin sa take kamar za ta shige jikinsa. Ganin kawai mata ta dinga yi kamar kusan tsirara suna yawo. Hankali kwance garin kallon wata da ta gani da wando iya cinya ta kusa faɗa kan shi. Ya juyo yana kallon ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina ne nan ka kawo ni?" Ci gaba da tafiyarsa ta bi bayan shi har ya amshi maƙullin ɗaki a reception tana maƙale da shi dai bai sake ce mata komai ba. Bayan sun shiga ɗakin da ya amsa ya kulle ƙofar kamar za ta yi kuka ta ce, "Su ba sa jin kunya ne?" Juyawa ya kalle ta kamar bai san me take magana ba ya ce, "Suwa?" Ta sunkuyar da kanta.
Ya ce, "Tambayar ki nake suwa." Still ta ki cewa komai. Ya ajiye wayoyinsa ya ce, "Ke me ya aike ki ki kalle su?" Bai jira cewar ta ba ya fita ɗakin, ta bi shi da kallo. A hankali ta karasa ta zauna gefen gado tana bin ƙaton ɗakin da kallo. Ya mafi wanda suke ciki a Kano kyau sosai. Ba da lokaci ba ya dawo ɗakin. Fried rice ne da chicken da jollof rice da kuma plantain, sai farfesu da ruwa da drinks. Abubuwan da ya buɗe kenan tsakar ɗakin, ya zauna kan kafet yana nannaɗe hannun rigarsa. Ita dai kallonsa kawai take. Sai da ya fara cin fried rice ɗin sannan ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Idan za ki ci ki sakko." A hankali ta girgiza masa kai, ya haɗe rai ya ce, "Sakko." Bata sake cewa komai ba ta miƙe ta da ta zauna ɗaya side ɗin kafet ɗin. Abincinsa kawai yake ci. Ganin haka ta ɗau cokalin da ke nannaɗe cikin tissue ta saka cikin jollof rice ɗin ta fara ci. Ya gama cin abin da zai ci ya miƙe ya shiga ban ɗaki. Ya wanke bakinsa sannan ya fito ya kwanta. Ta ɗan saci kallonsa ta ɗau sauran naman kazan da ya rage ta ɗaura kan abincinta. Haɗa ido suka yi lokaci ɗaya ta gigice. Ya miƙe zaune ya ce, "Mai da shi, ai na ce ba za ki sake cin kaza ba." Da sauri ta mayar da kazan kan abincin da ya rage. Ya koma ya kwanta. Bayan ta gama cin abincin ta gyara wajen, ta haɗiye take away ɗin cikin leda. Ruwa da drink ɗin ta ajiye su gefe ɗaya sannan ta miƙe tana kallon shi daga idonsa a rufe. Can gefen gadon ta tafi ta zauna a ƙasa. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.